Saboda zuwan Honorable Shehu Dan Fulani ya canza siyasar jihar Zamfara daga ƙangin bauta da aka yi. In ce ma ƙangin bauta, mun sani sanatoci, 'yan majalisu, har ma gwamna da sauransu, sai sun ci zaɓe an zaɓe su, kuma ko sun ci zaɓe sai sun je sun yi shekara ɗaya, biyu, uku, sai ta cikin ta huɗu suka iya taimakon waɗanda sun ka wahala da su. Amma duk yaron Yazid Shehu Dan Fulani kaf baya wanda biyo Yazid Shehu Dan Fulani a siyasa, to Yazid Shehu Dan Fulani shi ka bi ne bashi, ba shi ka bi Yazid Shehu Dan Fulani fashi ba. Saboda Yazid Shehu Dan Fulani shi ne ya shigo siyasa tare da masoya ne, kuma ya kyautata masu, kuma ya biya masu bukatunsu kahin shi su taimake shi, ya taimake yara ne kahin yaran su taimake shi. Lokacin da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya ya shigo siyasa, ya biyo mai girma Minista Bello Matawallen Maradun, na san cewa mai girma Mai Biredi TV kana a wurin, ya ƙaddamar da mota 12, mashin 25, wanda wa'annan motoci da wa'annan mashina babu wani yaro ko wani bare ko kuma wani wanda an ka ba su, kaf yara ne ya ɗauka ya ba su. Kuma bayan abin da ya sama ya ba su su, kuma bayan gaba ɗaya wa'anda ya ba wa'annan mashina da motoci, babu wanda ya zaɓe shi a matsayi na ko kansila ko sanata ko reps ko wani gwamna ba. A'a, wannan tsaba soyayya ce na ganin cewa ya hito siyasa, ya biyo ɗan siyasa, ya biyo mai girma gwamna Matawallen Maradun, shi yasa ya ga cewa ya kamata ya taimaki yaran shi. To kaga batun ya ce wai an gina ma wani gida, ba a gina ma yaran, bai gina ma yaran shi ba.
Ba ka ganin irin waɗannan, kayan mu kai ga maganar gina gida, ba ka ganin irin waɗannan motoci ya ba da su so ɗaya ne, kuma daga lokacin da ya nuna capacity ne ga tsohon gwamnan jihar Zamfara a Bello Matawalle, shi kenan ya riƙe bakin aljihu ne?
Mai Biredi TV, ai wa'ancan da ya raba na ce ma kwara 12 ne. Yanzu da nika ma magana, kafin ma bayan 12 da ya raba, kafin a haɗe gwamnati, ya ba da wasu motoci wa'anda sun yi kwara 15 wa'anda ya raba. Bayan an haɗe gwamnati, kai shaida ne, duk wanda mai bibiyar shafin Facebook, Twitter, online da ya gaba ɗai ya je ya diba. Bayan an haɗe zaɓe, Honorable Shehu Dan Fulani ya raba mota kwara 20 cicicip, wadda sai da an kai sati 4, duk sati ana ba da mota biyar biyar, wanda ga tarihi Honorable Shehu Dan Fulani ba a zaɓe shi sanata ba, ba a zaɓe shi ɗan majalisa ba, ba a zaɓe shi gwamna ba, gaba ɗai kwamishina ne ya yi, kwamishina kuma na ma'aikatar na cinaki da masana'antu na jihar Zamfara, amma ya ba da mota har da ta miliyan 30 cikin bayan ma an haɗe gwamnati, wanda ni ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda ya yi abin da ya yi ba. To kaga batun cewa bayan ya gaba kwanda ya ƙalubalanci Minista Bello Matawallen Maradun, wallahi ba minista ya kalubalanta ba. In dai yaron Yazid Shehu Dan Fulani ne, to Yazid Shehu Dan Fulani ya kalubalanta. Saboda mai girma minista, sanadiyya ta Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya shiga siyasa, duk abun da ya zama akan siyasa yanzu yake kai, sanadiyyar mai girma minista ne. Don haka duk wani masoyin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ce ba ya son minista, ƙararrabawa minista abe so ba, Yazid Shehu Dan Fulani.
Amma a hira
shi ba shi ya kamata ya bada wannan shaida ba. Ni da nika hira da kai yanzu, mai girma Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ban mota, kuma tana nan waje, mota Anaconda B6, wadda yanzu in ni zan sai da ita kuɗinta za su kai naira miliyan 8. Kuma wallahi tallahi bai taɓa ce mai wai ga in sayar ba ko kuma ga in kuskura in sayar da ita. Hasali ma ina kira ga dukkan wani wanda ba wai yaron Yazid Shehu Dan Fulani ɗaya ba, har wa'anda saboda karamci da kuma alaƙa ta jam'iyya ta sa cewa ya ba su motoci, duk wanda ya san cewa Yazid Shehu Dan Fulani ya buɗe baki ne ya ce mai gaya kuskure sai da motar nan, ya zo, wallahi ni zan biya kuɗin hira, ya zo ya karyata maganar da ni. An ka bashi mota, an ka ce ya je ya gyara ma wa'annan yaran mota, yaron nan fa ba motar. Ina gaya ma Mai Biredi TV, shi ya sani, ni na sani, shi fa ba na raye, wallahi ya ce bai ba da motar nan, ya canya motar nan. Yana ɗaya daga cikin abun da ya sa tun daga lokacin girma ne fara zubewa ga Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. Suna na Rayanu Mai Kaji Kusau.
A Malam Rayanu, kusan wannan shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudinka na halarta wannan gidan TV namu.
Makasudi na abubuwa ne da dama, amma dai zan yi magana akan abubuwa ɗaya, biyu zuwa uku.
Kafin lokaci ya ƙara bayawa kuma mu dawo, saboda abubuwan ba ƙarewa suke yi ba. Na farko, na zo in yi magana akan gwani na gwanin al'umma, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya, garkuwar matasan Gusau, Lami Dan Tsafe, akan wasu da ni gani waɗanda zan kira su butullai ko kuma marasa godiya Allah, waɗanda suka son su ci zarafin shi, kuma in ce sun ka ci zarafin shi. Shi ne samu ka zo domin kai da gani na da ganin zama na kasancewa ɗaya daga cikin majinin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ne ya zo wannan kafa.
In na fahimce ka, kamar dai ka ce wasu, suwa kake magana a kai?
Na farko akwai Shafi'u Mustapha, wanda ake ce ma Shafi'u na Gulubba, wanda ni ga ya fira na cewa Honorable Yazid Shehu Dan Fulani bai taimaki yaran shi ba. Ya kuma ƙara da cewa Honorable Yazid Shehu Dan Fulani dan an ba mutum mota ai ba a taimake shi ba. Wanda ni ga wannan maganar banza ce ko kuma wannan maganar yaudara ce. In fact ma, ni kawai ina tunanin cewa kamar ko turo shi an kai an kasa shi domin ya ci mai Yazid zarahi, ya ci mai mutunci.
A Shafi'u na Gulubba, a hirar da ya yi a wannan gidan TV ya yi shi, wanda kamar ya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin mutane na harko-harko a waɗanda sun ka fara tallar a Yazid Dan Fulani, da shi da takwarorinsa da dama. A yanzu kusan an mai da su gehe a cikin tafiyar. Ba ka ganin cewa wannan kalami da ya faɗa gaskiya ne?
A'a, wannan kalami da ya ai ra'ayin shi ne ya faɗi. Ka san kowa na da nashi ra'ayi. Duk da ya ce suna cikin mutane na farko, amma ni mai magana ya san cewa ni na riga shi gidan. Sannan kamar yadda ya ce yana cikin mutane sahu waɗanda sun ka shigo kafin wasu da sun ka zo. Sannan kuma ai ba gehe an kamar da shi da yawa da yawa mutane su kamar da kansu baya ko kuma su jaye kansu daga hudda, sai ka ga an jaye su. Abin da yasa da ce haka, Mai Biredi TV, ka sani duk wanda ya kalubalanci Minista Bello Matawallen Maradun, wallahi ba minista ya kalubalanta ba. In dai yaron Yazid Shehu Dan Fulani ne, to Yazid Shehu Dan Fulani ya kalubalanta. Saboda mai girma minista sanadiyya ta Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya shiga siyasa. Duk abun da ya zama akan siyasa yanzu yake kai, sanadiyyar mai girma minista ne. Don haka duk wani masoyin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ce ba ya son minista, ƙararrabawa minista abe so ba, Yazid Shehu Dan Fulani.
Amma a hira ta babu inda hito ce bai son Bello Matawalle.
Ai ba sai ya hito ya ga bai son Bello Matawalle ba. Challenge ma ka yi challenging din Minista Bello Matawallen Maradun, kamar kana challenging din Yazid Shehu Dan Fulani ne.
A ya faɗi maganganu da dama, musamman kalaman da ya akan cewa Yazid Shehu Dan Fulani ya inuwar giginya ce, na nesa kan ji daɗin ta. Asali yakan gina ma talaka da a cikin wani yanayi na tashin hankali na wasu ma san shi ba, ya gina masu gidaje, taimaki rayuwarsu, amma yara ne kusa kusa gare shi suna cikin masihu iri-iri, amma ya ƙi taimake su.
Na ji daɗin wannan tambaya da kamin Mai Biredi TV. Ai a tarihin siyasar jihar Zamfara kaf, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya kamata al'ummar jihar Zamfara su taru su bashi award kuma su jinjina mai na kawo sauyi ga siyasa ta jihar Zamfara. Saboda zuwan Honorable Shehu Dan Fulani ya canza siyasar jihar Zamfara daga kangin bauta da aka yi. In ce ma kangin bauta, mun sani sanatoci, 'yan majalisu, har ma gwamna da sauransu, sai sun ci zaɓe an zaɓe su, kuma ko sun ci zaɓe sai sun je sun yi shekara ɗaya, biyu, uku, sai ta cikin ta huɗu suka iya taimakon waɗanda sun ka wahala da su. Amma duk yaron Yazid Shehu Dan Fulani kaf baya wanda biyo Yazid Shehu Dan Fulani a siyasa, to Yazid Shehu Dan Fulani shi ka bi ne bashi ba shi ka bi Yazid Shehu Dan Fulani fashi ba. Saboda Yazid Shehu Dan Fulani shi ne ya shigo siyasa tare da masoya ne, kuma ya kyautata masu, kuma ya biya masu bukatunsu kahin shi su taimake shi, ya taimaki yara ne kahin yaran su taimake shi. Lokacin da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya ya shigo siyasa, ya biyo mai girma Minista Bello Matawallen Maradun, na san cewa mai girma Mai Biredi TV kana a wurin, ya ƙaddamar da mota 12, mashin 25, wanda wa'annan motoci da wa'annan mashina babu wani yaro ko wani bare ko kuma wani wanda an ka ba su, kaf yara ne ya ɗauka ya ba su. Kuma bayan abin da ya sama ya ba su su Kuma bayan gaba ɗaya waɗanda ya ba wa'annan mashina da motoci, babu wanda ya zaɓe shi a matsayi na ko kansila ko sanata ko reps ko wani gwamna ba. A'a, wannan tsaba soyayya ce na ganin cewa ya hito siyasa, ya biyo ɗan siyasa, ya biyo mai girma gwamna Matawallen Maradun, shi yasa ya ga cewa ya kamata ya taimaki yaran shi. To kaga batun ya ce wai an gina ma wani gida, ba a gina ma yaran, bai gina ma yaran shi ba.
Ba ka ganin irin waɗannan, kayan mu kai ga maganar gina gida, ba ka ganin irin waɗannan motoci ya ba da su so ɗaya ne, kuma daga lokacin da ya nuna capacity ne ga tsohon gwamnan jihar Zamfara a Bello Matawalle, shi kenan ya riƙe baki aljihu ne?
Mai Biredi TV, ai wa'ancan da ya raba na ce ma kwara 12 ne. Yanzu da nika ma magana, kafin ma bayan 12 da ya raba, kafin a haɗe gwamnati ya ba da wasu motoci waɗanda sun yi kwara 15 waɗanda ya raba. Bayan an haɗe gwamnati, kai shaida ne, duk wanda mai bibiyar shafin Facebook, Twitter, online dai gaba ɗai ya je ya diba. Bayan an haɗe zaɓe, Honorable Shehu Dan Fulani ya raba mota kwara 20 cicicip, wadda sai da an kai sati 4, duk sati ana ba da mota biyar biyar, wanda ga tarihi Honorable Shehu Dan Fulani ba a zaɓe shi sanata ba, ba a zaɓe shi dan majalisa ba, ba a zaɓe shi gwamna ba, gaba ɗai kwamishina ne ya yi, kwamishina kuma na ma'aikatar na ciniki da masana'antu na jihar Zamfara, amma ya ba da mota har da ta miliyan 30 cikin bayan ma an haɗe gwamnati, wanda ni ban taɓa ganin ɗan siyasa wanda ya yi abin da ya yi ba. To kaga batun cewa bayan ya gwada capacity ne ga mai girma gwamna, tsohon gwamna, ministan tsaro, ya riƙe baki aljihu ne, kaga wannan labari ne, magana ce kawai ta 'yan siyasa. Sannan abu na kafin in gama magana mota, shi kai na wanda Shafi'u na Gulubba da ya ce wai a baka mota ba taimako ba ne, wannan labari ne, saboda cikin motoci 12 da ni ce ma an bayar, akwai mota guda Anaconda B6 wadda an ka ba Faba, yana nan raye, yaron Honorable Shehu Dan Fulani ne, an ka bashi. Sanadiyyar bai iya ba, ya je ya buga motar nan, motar nan ta tsaya. An ka ɗauki motar nan an ka ba shi wanda ya zo ya hira, Shafi'u na Gulubba, an ka ce ya je ya gyara ma yaran nan. Ƙarshe ina gaya ma Mai Biredi TV, wallahi ya riƙe motar nan, ce bai ba da motar nan. Dan haka kuma an raba motoci ba a bashi. Bayan kayan a raba motocin, sai da Honorable ya ce mai ba Allah gaba ɗaya yake ruwa, Allah ke ruwa gaba ɗaya.
Allah yana iya game ko ina, amma ko ba ko ina za ga ruwa ko ya samu ba.
Yawa, to shine Hausat. Ya yi hankuri, zuwa gaba shi ma za a bashi. Sai ya gaza wannan hankurin, wanda abun da ya yi, in ba irin Honorable zai Shehu Dan Fulani da adda kawaici da kunya, ba ka isa kama wani dan siyasa haka nan ba. An ka bashi mota, an ka ce je ya gyara ma wa'annan yaran mota, yaron nan fa ba motar. Ina gaya ma Mai Biredi TV, shi ya sani, ni na sani, shi fa ba na raye, wallahi ya ce bai ba da motar nan, ya canya motar nan. Yana ɗaya daga cikin abun da ya sa tun daga lokacin girma ne fara zubewa ga Honorable Shehu Dan Fulani, saboda ya yadda da shi, ya zo ya yi betraying ɗinai.
Amma ya bayyana cewa yakan ɗauki motoci ya baya, tabbas bai karyata wannan maganar ba, asali ma yana yi, amma in ya baka mota bai bari ka sayar, ko da kana da ko cika wata lalura da ta ƙarfi wannan mota.
Mai Biredi TV, ai wannan ni gaya ma soki burutsu ne da kuma sanin makama ina mutum ma ya kamata ya kama. Shi ba shi ya kamata ya bada wannan shaida ba. Ni da nika hira da kai yanzu, mai girma Honorable zai Shehu Dan Fulani ya ban mota, kuma tana nan waje, mota Anaconda B6, wadda yanzu in ni zan sai da ita kuɗinta za su kai naira miliyan 8. Kuma wallahi tallahi bai taɓa ce mai wai ga in sayar ba ko kuma ga in kuskura in sayar da ita. Hasali ma ina kira ga dukkan wani wanda ba wai yaron yanzu Shehu Dan Fulani ɗaya ba, har wa'anda saboda karamci da kuma alaka ta jam'iyya ta sa cewa ya ba su motoci, duk wanda ya san cewa yanzu Shehu Dan Fulani ya buɗe baki ne ya ce mai gaya kuskure sai da motar nan, ya zo, wallahi ni zan biya kuɗin hira, ya zo ya karyata maganar da ni. Babu wani wanda ya ji Shehu Dan Fulani ya taɓa cewa ya ba shi mota gayya sayat. Sannan mai batun cewa in an baka mota wai ba a taimake ka ba, wannan ƙarya ce, maganar banza ce. Ba mota ba, mashin, mashin wanga wanda ya kai naira miliyan 1 da wani abu da 200 da 300 har da 800, in an baka shi, ƙarya ce ka ce ba a taimake ka ba. Kana ɗan kasuwa, kana matashi, an ɗauki mashin an baka.
Dan mi da baka iya sayar da mashin ɗin nan ka je ka yi sana'a? Dan mi da baka iya sayar da mashin ɗin nan ka je ka samu wuri ka saye domin ka samu muhalli? Kaga wannan duk maganganun magana banza ce. Ni gaya ma kamar magana ta ta farko, turo shi an kai domin ya zo ya bata ma Honorable Yazid Shehu Dan Fulani.
A gaskiyar maganar da yi na akan cewa duk yaran Yazid Dan Fulani, duk da ya gina ma mutane talakawa wanda bai sani bai taba gani ba, waɗanda ba a ma iya ƙirga su da gina ma gidaje a Zamfara, amma in ka ebe yaro ne kwara guda, Allah ji da rama Rufa Iyubi, bai taɓa sai ma wani gida ba. Me gaskiya wannan magana?
Ai Mai Biredi TV, wagga amsa tambayar ka ko kai kana iya bada ita, sai dai kai dan jarida ne. Amma dai ni na san a wannan kafa taka akwai marayu gajiyayyu wa'anda kai kanka ka sha azawa a online ɗinka na suna biɗar taimako, a gina masu gida, a gyara musu ɗaki, ko a ba su tallafi, ko kuma marasa lahiya wa'anda suna da ciwo wanda ya kai ba wai kuɗin magani ba, ba wai a je a masu magani asibiti ba, kuɗin magani ma ba su da, wanda kai ka azawa shi zai kira ya ce a je a yi, kuma don Allah don Annabi gan ma a gai, gan ma a gai shi ya yi. Sannan batun wa'anda ya ce iya ana gina ma gidaje, an gina masu gidaje da yawa bila adadin, wa'annan da an gina ma gidaje su ne aggar ko Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, saboda su ne ba su taba wani batanci ko kuma su gayi wata mummunan magana bayan addu'a gare shi. Sannan especially duk wanda aka gina ma gida bai san shi ba, bai taba gani ne ba, kuma marayu ne da gajiyayyu da marasa galihu. Especially yanzu ina son in bada misali ga wata makauniya wadda an gina ma gida. Duk cikin gidajen da Honorable Yazid Shehu ya gina, wannan gidan shi ɗaya ya san ya tai har ya yi ido biyu da matan nan, har ya ganta, amma bai san su ba. Matan nan cikin kamar akulki taka shiga sannan ta hito tare da ɗiyanta da mijinta. Na farko ba ta da ma abun da za su ci, ba su da wani ɗa babba wanda zai iya ma ƙoƙarin ya rushe wannan akulkin domin ya gina musu koda na kwano ne. Ba su san ina sun ka hito ba. Ya je ya gina mata gida, kuma matan nan ta ce ita wallahi ba ta shiga gidan nan sai Honorable Yazid Shehu ya zo, dan cewa ya aje a kaddamar. An ka ce to mai matan nan ta ce ita ba ta shiga gidan nan sai ya zo ta gan shi ido da ido. Wallahi da ta gane ta ƙwace da kuka. To addu'o'in wa'annan bayan Allah wallahi su ke sawa yana ci gaba, saboda wa'annan bayan Allah ne. Sannan kuma dole ba duniya ɗaya aka biɗa ba, su wa'annan lahirar su ya biɗa da su, shine sa dole gina masu gina. Sannan Mai Biredi TV, kamar yadda tambayar da kan min, a tarihin siyasar jihar Zamfara kaf, a gaya min ɗan siyasar da ya zo wanda ma ya ci zaɓe ne an kai ya ci, ya zo ya gina ma yara ne gida. Sannan yanzu Shehu Dan Fulani ai bai yi alƙawarin cewa zai gina ma yara ne gida ba. Wannan kyautatawa ce wadda in ya ga dama ya yi, in bai ga dama ba, ba dole bane ya yi. Ya baka mota, ya baka mashin. Motar yanzu da an ka ban za ta kai kimanin miliyan 8. Sai a ce garin Gusau babu gida na miliyan 8. Ban sayarwa in je in sai gida, ban sayar da mota in je in biɗi jari in yi kasuwanci. Kaga wannan maganganun banza ne, saboda ba a jiya mun ka bashi ba, ba zaɓe ne mun kai ba. Shi ka bin mu bashi kamar yadda na gaya ma baya, kuma muna jiran lokaci ya yi mu mayan mai da biki kamar yadda ya mayan muna da biki.
Me kake tunanin, duk da cewa shi na Gulubba ya bayyana cewa wallahi duk a duniyan nan babu 'yan siyasar da yake so a kamar Yazidu Dan Fulani, ba ka ganin cewa akwai wasu abubuwa da ƙarƙashin ƙasa waɗanda shi ya kai waɗanda ba su dace ba, shi yasa har ya gabe iyawa sai ya fito ya haɗi waɗannan ya yi kira gare shi?
Ai Mai Biredi TV, kiraye-kiraye suna alakantuwa da alaƙa ka da mutum da kuma ya mutum ya ɗauke ka. Ai ba sai ka shigo kafa midiya inda duniya za ta gani za ka zo ka yi kira ga mutum ba. Yana ɗaukar waya ta ya san gida ne inda yake, ya san makusanta ne waɗanda in bai ɗauka ba za su ɗauka. Su ya kamata ya je ya tunkara, ya ba da shawara ga abun da ya dace, ga kuma barakar da a ciki. Ka in fact ma in gaya ma batun wai ko ai shi har yanzu ba a kawo inda za a ce ma a ga lehin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ba, saboda iya ƙoƙarin da ya yi, kamar yadda na gaya ma can baya, ya kamata ba wai magoya baya ne yan gidanmu ba ya kamata su zo suna challenging ɗinai, godiya ya kamata a mai Shehu Dan Fulani.
A daga ƙarshe, Menene kiran ka ga magoya bayan Yazid Dan Fulani da kuma sauran al'ummar jihar Zamfara akan Yazid Dan Fulani?
Mai Biredi TV, da Allah minti guda ka han ƙarshe, saboda akwai babban magana wadda mance, wanda mai girma Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, kamar yadda ni gaya ma, kowa ya sani kuma kowa na mai fata alkhairi. Yana ɗaya daga cikin matasa, ko in ce appointment wanda an kai na federal government, wanda mai girma President Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayi ne na MD na Nigerian Agricultural Insurance, wanda a jihar Zamfara ɗai akwai mukamai da yawa waɗanda an kai a federal government, amma har a zuwa yanzu babu wani wanda ya amfani da kujerar da an ka bashi ya taimaki al'umma kamar shi Honorable Shehu Dan Fulani. Yanzu na magana da nake yi da kai, a ofis ne na Nigeria Agricultural Insurance Corporation Nigeria, Honorable Shehu Dan Fulani daga lokacin da an rantsar da shi zuwa yanzu highest bai wuce wata 3 zuwa 4 ba, amma ya ɗauki al'ummar jihar Zamfara aiki mutum 15, kama daga Gusau, babban birnin jiha, Maradun, Shinkahi, Maru da sauran local government, wanda shi ɗaya ya kamata a ce al'ummar jihar Zamfara sun jinjina mashi. Kamar da na gaya ma, ita rayuwa sa'a ce. Gada mutum ya kuskura ya ce ai na riga wani zuwa gidan wani, na riga sanin wani zuwa gidan wani. Kowa da sa'a ce ta rayuwa. Wani ma yanzu za a haihe shi ka haihi ɗan ɗa ya zo ya hika arziki. To don haka wani zai zo yanzu gidan Honorable Yazid, Allah ya rubuto lokacin da ya zo shi lokacin rabo ne yake, kuma ya samu rabo ne. To don haka kai in kai wannan baƙin ciki, to wallahi ba da Allah kake faɗa, kuma Allah zai barin ka da dubararka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.